In kana so ka ga farin cikinsa, ka ga jin daɗinsa, ka je ka kama karatun Alkur'ani. Yanzun nan za ka ga jikinsa ya fara rawa. A ce an yi baƙin bunaye sun zo wai sun tada hankalin tsangaya da karatu, ai a ranar malam ba zai iya zama ba, zai iya tsayuwa ba. Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, ga wani fa ya ɗauki zafi, ya ce ban da adalci, ba a kama suna ba, sannan kuma ina in ji tsoron Allah ina neman suna. To jama'a, dan Allah saboda ku gane, bari na kasa muku a faifai ku gane yadda abin yake. Bagara nan da ake magana akan ta ƙauye ne ƙwarai da gaske, ƙaramin gari ne. Sannan kuma a garin nan ni dai wallahi ban san wani mutum wanda yake da almajiran da suka kai 50 ba ma, balle a ce sun kai guda 100. In ana maganan wato Alƙur'ani. Saboda haka, amma Buna Tsalha ɗin nan da ake magana a Bagadawa, for the past 20 years, shekara 20 da suka wuce zuwa yanzu da nake magana, aƙalla ka samu almajiri 1000 a gabansa. Ko yanzu nan da nake magana, insha Allah in ka je makarantar za ka samu yana da almajirai 1000 ko sama da haka. To saboda haka a wannan yanayin idan ana maganar Alƙur'ani a wannan garin ko a wannan yankin, hankalin mutane kan wa zai fara zuwa? Dole kanshi zai fara zuwa. Saboda me? Musamman abin da wannan mutumin ya faɗa cewa darasu kawai na wuni ɗaya ya kai adadin yawan sauka 10. Dole kuwa ba wanda za mu kalla sai Buna Tsalha, saboda shi yake da adadin almajiran da zai yiwu a ce a yi darasu da yawa a tsangayarsa. Mutumin da yake da almajirai sama da 1000, to kaga an kwaso irin wannan ƙaryar, za a iya yin irin wannan ƙaryar a ce wato a gidansa ne. Duba ga irin wannan bala'i, mutum yana raye da rayuwarsa, yana yawonsa ga 'ya'yansa ga almajiransa da kowa ɗinsa, amma a riƙa ƙirƙiro masa ƙarya ana lafta masa. To in ran da baya nan kuma fa, ba za mu lamunci wannan ba wallahi. Masu cewa ƙarya nake yi ko kuma hasada nake yi, to wannan kuma dai da murku ne, ban da matsala da wannan, can kuka sani. Zan yi wa mutane bayani kawai don su gane wato ke faruwa. Ni na zauna a gaban Buna Tsalha kuma ni almajiransa ne, kuma ina faɗa duniya ta ji, in ƙarya ne wani ya fito ya ce ba haka ba ne. Amma zan kama sunan wasu daga cikin waɗanda nake iya tunawa mun zauna tare da su. Na farko akwai Musa Shakwara, wanda ƙanin Buna Tsalha ne, mun zauna tare da shi a wajen. Idan yana ji na, ya san ni, ya san ni, ya san kuma na zauna a wajen. Sannan kuma akwai irin su Malam Salisu Zaria, akwai irin su Malam Sa'idu Kura, akwai irin su Buna Kalla, akwai irin su Buna Abdullahi, akwai irin su Buna Nura Mai Salula, akwai irin su Buna Raƙaƙin, akwai irin su Buna Mai Baro, akwai mutane da yawa, akwai irin su Malam Musa, su wane ne, wanda duk mun zauna da su, kuma mun yi karatu tare da su, kuma mun yi zaman lafiya, mun rabu lafiya. Wasu sun buɗe makarantu suna karantarwa, wasu kuma sun yi nisa a kasuwanci. Kowa dai akwai ta inda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗora rayuwarsa kuma yana tafiya da kyau. Saboda haka ni ba ɓoyayye ba ne ba a tsangayar Buna Tsalha, musamman wanda ya zauna a shekarun baya daga irin tsakanin 2004-5, duk wanda ya ganni insha Allah ta'ala zai iya tare. Shi kansa Buna Tsalha, ka nuna masa hotona kawai, ka nuna masa hotona kawai, yana gani zai ce ai wannan wane ne. Saboda me? Saboda irin zaman da ne a gabansa ba zai iya manta ni ba. Ko kuma in waya za ku yi da shi, ka tambaye shi ya san wani almajiri wai mai gari. Idan kuma mutum a can yake yanzu haka da nake magana, dan mutum ya tabbatar, akwai babban kadikon malam bayan tafiyan zaki, yanzu ai akwai kabbin ko? Samu kabbin ka nuna masa fuskata, sai ya san wannan? Eh, ina kabbin fuskata. Mun zauna, mun san komai. Saboda haka ba zai yi muna ji muna gani malaminmu mai zuhudu mai tsoron Allah, wanda a rayuwarsa ba abin da ya sanya a gaba banda hidima wa Alkur'ani ba, a ɗebo ƙarya wai za a yi 419 na addini wai a ce wai da sunan shi za a yi. Wallahi ba za mu yarda da wannan ba. Malaminmu na musamman ne a ɓangaren Alkur'ani. In ta kama za mu fito mu bayyana waye Buna Tsalha, a san shi, a san kuma irin tsantsani da zuhudinsa da kuma irin hidima da gudunmawar da yake wa Alkur'ani. Amma ba za mu yarda mu zuba ido a ƙazanta mana shi muna ji muna gani, alhali shi ba san me ke faruwa ba. Allah yana can ya shagalta da karanta da Alkur'ani. In za ku yi rashin mutuncin ku can ku je ku yi, amma irin wannan ƙaryar karamar da waye waye, wallahi ba da mu ba, kuma ba da malamin mu ba, ba da mu ba, da malamin mu ba. Malamin mutumin kirki ne, bai da aiki banda karatu da karantarwa. Ana darasu rijiya rijiya sosai kuwa, ana darasu rijiya rijiya, amma ba a sauka 10 a rana. Wannan ƙarya ce, ƙarya ce yawa. To wannan shine. Kuma akwai abubuwa na ban al'ajabi waɗanda suka shafi tsangayar Buna Tsalha da yawa, wanda in ta kama za mu fito mu faɗa. We have gone through, mun bi ta kayi mun wuce. Alhamdulillah, alhamdulillah. Na sha wahala da a rayuwata ban taɓa shan ta ba, kuma a Bagadawa na sha ta. Na ji yunwa, na wahala ƙwarai da gaske, da idona da girmana da komai da wayona, na zub da hawaye wallahi saboda kuka, saboda yunwa na yi kuka, kuma da girmana da hawayona da komai, amma saboda neman Alkur'ani. Kuma ban taɓa regret na zuwa wannan garin ba. Amma alhamdulillah, alhamdulillah, a rayuwar Bagadawa na fara wai in dama gayen tuwo na sha. Wani zai ce ta yaya? Wato kaɗan daga ciki, Bagadawa ta mana kaɗan saboda muna da yawa, wallahi mun fi mu dubu. Wannan zancen haka yake, mun fi mu dubu. A cikin mun nan akwai 'yan boko, in boko kake takama da ita, akwai wanda yayi digiri, yayi masters, kawai ya zo yayi Qur'ani. Akwai inda in akwai gidan da wallahi in an buɗe an saka ba za ka fito ba sai ka haddace Alqur'ani. Ina gaya maka, akwai gidan da in aka buɗe aka saka ba za ka fito ba sai ka haddace Alqur'ani. A Bagadawa akwai wannan gidan, gidan wuri yana nan. Sannan bai yiwuwa kana da hankali ma wai ka je Bagadawa wai ka kama shirme ka kasa yin karatu, ba zai yiwu ba ne ba. Saboda za ka ga kaman ana aka saukar da Alqur'ani, mutane ba su da aiki sai karatun Alqur'ani. Saboda haka za mu tashi mu bar Bagadawa mu tafi wani gari da muke cewa Ilesha birnin Gaya. Ilesha birnin Gaya za mu tafi, mu tafi Ilesha birnin Gaya ɗin nan mu je bara. In mun je baran nan, in Allah ya ba da sa'a za mu barato, mu ci, mu ƙoshi, sannan mu barato a kwanan mu. Ni yanda nake yi, idan na dawo abin da na samu a kwana zan raba shi biyu. Zan dafa da rabi da safe in ci, sannan rabi zan bashi sai da rana in ci, da daddare kuma can zan ƙara komawa. To billahi allazi la ilaha illa huwa, akan neman Alqur'ani kafin gari ya waye wani sa'in wallahi tuwon nan gaba ɗayansa ya riɓe mai ta tsami. Sai dai in tsama tuwon a hankali, tuwon fa ya mutu fa, kana tabbo shi ta nan wurin yana darewa ta can wajen, miyar ta lalace. A haka zan tattallabo shi, na raba shi biyu, na wanke, in na wanke sai in dama rabi, rabi kuma na rufe shi. Sai rana ta yi, wallahi tuwon nan yana tsami yana komai, da rana zan ƙara dama shi in shanye, gobe na koma bara. Ni ɗin nan billahi allazi la ilaha illa huwa, na yi irin wannan rayuwar a Bagadawa, amma ban yi regretin a kai ba, saboda ban yi zaman banza ba, ban yi aikin banza ba. Alhamdulillah, na san irin rayuwar da na yi, kuma na samu abin da na je nema daidai gwargwado, alhamdulillah. Mun zauna da mutane waɗanda suna da digiri, wasu suna da masters, wasu daga cikin Najeriya, wasu daga wajenta, Niger, Ivory Coast, Benin, wallahi mutane duk sun zo neman Alkur'ani. Mun zauna da su mutane iri-iri. Saboda haka wuri ne wanda yake mai ban ta'ajibi ƙwarai da gaske, wanda mutane masu son zuciya irin waɗannan za su iya amfani da dama ta albarkar da ya sa a wurin su ce za su ƙirƙiri wasu ɗara'if, wasu ƙirƙiri wasu ƙarerayi, su ce za su jingina wa malamin da ke wajen ko kuma su jingina wajen. To muna nan, muna ji kuma muna kallon ku. Duk wata ƙarya da za ku ɗebo ku ce wai za ku gurɓata mana waje ko za ku lafta da malaminmu saboda wani mugun manufanku da son zuciyarku, ba da wannan ba. Malaminmu baya tare da ku kuma baya tare da irin wannan abubuwan, ba shi da aiki, abin da ya dame shi ne karatun Alkur'ani. In kana karanta Qur'ani ka zo, ko daga ina kake zai karɓe ka, kuma zai girmama ka, kuma zai so ka, sannan kuma zai taimake ka. Wallahi in kana so ka ga farin cikin sa, ka ga jin daɗin sa, to wallahi ka je ka kama karatun Alkur'ani. Yanzun nan za ka ga jikinsa ya fara rawa. A ce an yi baƙin bunaye sun zo wai sun tada hankalin tsangaya da karatu, ai a ranar malam ba zai iya zama, ba zai iya tsayuwa ba. Ya kai ya komo, ya kai ya komo, haka zaka ga. To ranar fa ya dinga faɗa kenan, ya dinga faɗa kenan. Ya je ya taro mutane da can, ya taro mutane da can. Kun ga yadda ake karatu, kuma yi fa ake. Wallahi jama'a, abin da zan gaya muku, a Bagadawa zaka ga bukka ta fi 100 a wancan lokacin. Ni ɗin ina da bukka a lokacin, daban ɗakina da kuma da ƙarfi na ne. Yes. Wallahi ina yin sati 2 wani sa'in ban ci shinkafa ba jama'a. Idan abu mafi daɗi da nake iya ci a Bagadawa idan na ɗan samu kuɗi shine je na sayo ƙarago in ɓoye, in riƙa ɗiban biyu uku ina ci. Mun yi irin wannan rayuwar fa, kuma duka a Bagadawan nan. Amma wai wasu za su zo su ɗebo wasu ƙarairayi su ce wai za su lafta wa makarantar mu ko za su lafta wa malamin mu. Ƙarya kuke wallahi, muna ji, muna kallon ku, muna kallon ku. Makarantar mu ce kuma malamin mu ne, kuma mun fi ku sanin me ke tafiya. Ƙaryar ku, ku je ku yi ta can. Addinin ku sabo da kuka ƙirƙiro shi, to ku je can ku yi abin ku. Ba ruwan mu da irin wannan addinin naku na ƙarya da yaudara da damfara da karɓe dukiyar mutane. Ba ma goyon bayan irin wannan. A Bagadawa za ka ga, za ka zo wucewa ka ga bishiya. Wallahi a bishiyar nan ka ga an jejjera itatuwa, ka ga bargo a sama da ɗan gadon kara. Wallahi wannan yake kwana a kai. Me ya zo neman Qur'ani. Cikin dare za ka ji karatu na tashi akan bishiya, ko kuma cikin dare za ka ji a cikin gonaki, bukkoki da ke cikin gonaki irin tiskari ɗin nan, mutane na ta karatu kawai. Wallahi na yi mulahaza sanda ina Bagadawa. Ban taɓa samun wani sakan ɗaya a duniya wanda na duba na ga ba wani wanda yake karatu ba a wannan tsangayar. Ko da lokacin da ake karatu ne, ko da lokacin da ake tafiya bara ne. Duk sanda ka duba, ko dare ko rana, within 24 hours sai ka samu akwai wani mutum ɗaya ko biyu, ko kuma sai ka ji wata murya dai karatu na tashi. Sunana Mai Gari. Ku tambayi waɗanda suka zauna a tsangayar Buna Tsalha tsakanin 2004 2005, ko kuma ku nuna musu fiskata, sun san ni ko ba su san ni ba, ko kuma ku je makarantar ku tambayi Kabbin, ko kuma ku tambayi Buna Tsalha. Mai Gari, labarin Mai Gari ya san ni. Saboda haka abubuwan da ke gaya muku ba ƙarya ba ne ba. Amma irin wannan ƙarairayin ba za mu lamunce su ba. Karatu ake yi saboda Allah, dan Allah a can. Yawwa, ba wai karatu ake yi don a zo a faɗa ba, sannan kuma ba wani abu ake yi don a zo a yi ƙaryar wata karama ba. Yawwa. Kuma alhamdulillah, duk waɗanda muka zauna da su Waɗanda muka yi zamani da su a wancan lokacin, alhamdulillahi, mutane duka ana nan ana rayuwa cikin yanayi mai kyau, an riƙe Qur'ani ba a sake shi ba. Mutane suna nan da yawa da yawa da yawa, rayuwarsu in ka gani yanzu za ta baka sha'awa. Mun zauna da mutane iri-iri bayan Allah, wasu muna iya tuna sunan su, wasu ba mu iya tunawa. Ka gani, kowa da irin system ɗin shi na karatun Qur'ani. Billahi lazi, ka je in ma ba karatun zaka yi ma, ka zauna kawai kana karantar rayuwar mutane, wallahi ya ishe ka ilimi a wani wajen. Saboda mutane akwai 'yan ƙasashen waje ma a wurin. Ka gani? To Allah ya samu dace, Allah ya samu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi.